Na buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Murmushi na yi, na san bata san me ke damuna ba ne, bata san kuma na gama da wani abu mai suna tsoro yanzu ba. Tunda na gama ganin dukkan wani tashin hankali bayan gangami na. Fita muka samu muka yi suka fake a wani gida, na samu na kira su mama domin na jiya labarin yarana. Shine abin da ya fi damuna a yanzu. Jin suna lafiya duka sun dawo gida ya sa hankalina ya kwanta, kuma na tabbatar musu da ina cikin ƙoshin lafiya, duk su kwantar da hankalinsu su ma. An kai kamar minti 30 kafin abin ya lafa bayan irin artabin da 'yan ta'adda suka yi da sojoji. Mutane ba su samu damar fitowa ba har sai da aka samu awa 1:30 kenan, idan an haɗa wuri guda awa 2 kenan cif cif. Mu ma fitowa muka yi saboda mu koma gidajenmu. Da kaɗan kaɗan jama'a suke fitowa har gari ya ɗauki hayaniyar al'umma. Muka yi sallama da Rashida na tafi gida. Ina zuwa yaran duka suka yi kaina suka rungume ni. Hakan sai ya tuna min da dawowata daga dajin nan. Tuni wani hawaye ya mamaye min idanuwana. Na goge shi da wuri saboda kar na sa su cikin damuwa. Zama muka yi muka fara jajanta abin ni da su mama. Har nake samun labarin yadda abin ya kasance har dare muna gidan. Mama cewa ta yi a nan za mu kwana. Ban yi musu ba, muka zauna ɗin kawai. Da dare misalin ƙarfe 9 na ɗauki wayata na buɗe wacce na rufe ta tun rana. Saƙon Abdul na fara cin karo da shi yana cewa, "Ukti, Allah dai ya sa duk inda kike kina cikin kwanciyar hankali. Allah ya tsare minki a bar ƙauna." Karantawa na yi na yi dariya lokacin da na tuna irin tsallen da ya buga ya bar ni a wurin. Amsa na tura masa kamar haka: "Ai yau ka nuna min ainihin ƙauna, gwanda da aka yi walƙiya na gane ka, yanzu ko mutuwa ce ma shikenan kai ka tsira, ni kuma na mutu ko oho kenan ko." Na tura masa kuma na rufe wayata domin tabbas na san idan ya gani sai ya kira ni. Ko da gari ya waye a nan muka hantsi saboda dama ranar Juma'a ce abin ya faru, Asabar ranar hutu ce, ni da su baki ɗaya muna gida. Hadiza ce ta kira muka gaisa ta yi mana jajen abin da ya faru. Mun jima muna hira da ita sosai kafin muka yi sallama. Gaba ɗaya sai ta tuna min da marigayiya Basma. Addu'a na yi mata na goge hawaye na. Mama kuwa tana kallo na, ta san abin da ya sa ni kuka ne, shi yasa bata ce da ni komai ba, ta rabu da ni. Bayan mun koma gida mun ɗan gyara, na samu wuri cikin falo na na kwanta ina hutawa. Wayata na buɗe, ai kuwa na ci karo da sakonnin Abdul sun kai guda 10, da na text message da kuma na WhatsApp duka. Sakon dai kusan abu guda suke ɗauke da shi. Sakon ban haƙuri ne da kuma kalaman soyayya masu daɗi. Tsundum na faɗa tafkin tunanin kalaman Abdul. Tabbas Abdul yana ƙaunata, sai dai kuma yanda nake sai na ga kamar ko da mun fara ma ba za ta kai mu ga aure ba. Da zarar an zo batun aure tabbas na san za a samu matsala daga gurin danginsa. Ni kuma yanzu ina so na samu wanda zai so ni, wanda soyayyar za ta kai mu ga aure. Kwanaki biyun nan na hutu sam duk yanda Abdul ya so mu yi magana amma na ki yarda. Ga yawan text message da yake damuna da su wanda tilas zuciyata ta kamu da ƙaunarsa tun kafin na yi mata izini da haka. Dare nake ɗauka ina duba dukkan wasu saƙonninsa, ina jin shauƙi yana kama ni na ƙaunarsa. Ni kaina na ji wani iri na rashin haɗuwa da shi da ban yi ba. Gashi na hana shi jin muryata samsam, kuma ni ma da za a buɗe zuciyata cike take da son jin sautinsa. Ranar Litinin Monday take ranar aiki, don haka fita muka yi kamar kullum. Na nufi wurin aiki na cike da son ganinsa, duk da na san cewa ba yanzu zai fito ba. Amma abin mamaki shine yanda ina zuwa na gan shi a bakin ofishina yana zaune. Gani na da yayi yasa ya tashi cikin hanzari ya taho gare ni, ya sa hannu ya karɓi jakata ba tare da ya ce min komai ba. Inda yake zaune can muka sake komawa muka zauna. Kallo na yayi ya ce, "Ukti, yanzu abin da kika yi min ya dace kenan saboda Allah?" Haɗe rai na ce, "Au, ni ce ma mai laifi kenan, kai da ka gudu ka bar ni a wurin nan ba tare da ka damu ba." Ya ce, "Haba ukti, wallahi ba yin kaina ba ne, kawai dai kin san ina mugun tsoron irin wannan mutanen." Ya faɗa yana son koyar da kansa ƙasa. Dariya nai na ce, "Ai kowa ma yana tsoron su, amma kai ka fi kowa ma." Ya ce, "Ni dai yanzu ki yi haƙuri mu bar maganar nan." Ya faɗa yana shagwaɓe fuska. Na ce, "Ba zan bari ba, kuma kar ka sake ka zo min ofis anjima." Ya ce, "Ai ke ma kin san dole sai na zo, kuma idan ban zo ba ma ai ke za ki zo." "Me yasa zan zo ofishinka ni kuwa?" Na tambaye shi daidai lokacin kuma shugaba ya iso ana gaisawa da shi. Kallo na yayi ido cikin ido sannan ya ce, "Saboda na ga soyayya ta a idanuwanki." Dariya sosai na tuntsire da ita shi ma haka. Sai da muka ga shugaba kusa da mu sannan muka tsaye da dariyar. Shi kuma Abdul ya gaida shi. Ina ƙoƙarin nema na gaishe shi tun daga muka shi sai ya ce, "Ki same ni a ofishi na yanzu." Yana gama faɗin Haka ya wuce. Kallon kallo muka yi ni da Abdul, na ce, "Dan masifa, yau kuma me na yi masa?" Abdul ya ce, "Kawai ki tashi ki je, kar ya bata min ranki." Hararar wasa na buga masa na wuce na tafi. Bayan na shiga na zauna ina sauraron sa, amma kamar bai san da zuwa na ba. Can na ga zaman ya ishe ni, na ce, "Shugaba, kamar ka mance da ni fa." Dagowa ya ce, "Au, haka ne?" Haushi amsar ta bani, kawai na sun koyar da kaina ƙasa. Ya ce, "Menene tsakaninki da Abdul?" Ya faɗa kamar raɗa. Mamaki na yayi matuƙar kama ni da kuma jin tambayar a bazata, saboda ban taɓa tsammanin abin da ya sa ya kira ni kenan ba. Kasa cewa komai na yi, sai da ya sake maimaita min maganar a karo na biyu, sannan na kalle shi na ga sam shi ba kallo na yake ba. To amma abin da yake bani mamaki shine ina ruwansa da ni. Har na buɗe baki na rufe ban ce komai ba. Can kuma na ga ya kamata na yi magana tunda har sau biyu ya yi min maganar. Sai na ce masa abokina ne a wurin aiki. Shiru ya yi kamar bai ji ni ba kusan minti 2, sannan ya ce, "Tashi ki je." Kamar jira nake yi na miƙe har ina sauri. Na zo ƙofa zan fice kenan na ji ya ce, "Ki kula sosai." Na kula sosai kuma? Na yi ta maimaita maganar ba tare da na tambaye shi ba, sai kawai na fice abina. Bayan na koma ofishina na jima ina juya maganarsa a cikin zuciyata. Gefe guda kuma ga tunanin Abdul da ya mamaye min zuciyata. Haka wannan ranar na yi shi babu daɗi, don ko Rashida ta zo nuna mata na yi ba ni da lafiya kawai don ta bar ni da zuciyata na yi tunani. Haka har muka tashi a wurin aiki, na haɗu da Abdul a bakin gate na fita. Murmushi ya ce, "Ukti, da ban tsaya ba haka zaki tafi babu ko sallama ko?" Kallon sa ne na ce, "Na san ma ba za ka tafi ba, ai sai mun haɗu." Ya ce, "Ai dama ni kaɗai ne na damu da ke, ke kam ko a jikinki. Ki gaida min babies ɗina kin ji?" Ya faɗa tare da shigewa motarsa, wanda hakan ya yi daidai da fitowar motar shugaba. Ƙirjina ne na ji ya buga, ban san dalilin hakan ba. Bayan na koma gida kuma da dare, baba ya ce ni yake jira akan batun Nasir. Ban ɓoye masa komai ba, na nuna bana son komawa gidan Nasiru saboda zuciyata ba za ta iya yafe masa abin da ya aikata min ba a yanzu. Kuma ko da na koma yanzu zaman ba zai yi wani daɗi ba. Amma ina roƙon alfarma baba ya bar maganar Nasiru idan babu damuwa, idan da rabon na koma wata rana zan koma. Na yi tunanin baba zai hauni da faɗa, amma kuma cikin ruwan sanyi sai na ga ya ɗauki maganar tawa tare da sanya min albarka. A ɓangaren Abdul kuwa ya yi nasarar sace zuciyata da kalamansa masu matuƙar daɗi. Ban san matan san da muka fara soyayya ba, sai ganin kaina da na yi a cikin ta na tsunduma. Abdul kuwa farin ciki babu kamar shi da na bashi haɗin kai. Ba shi da wani aiki sai waya da ni idan bana wurin aiki, idan kuma ina can to fakar idanu yake ya ɗebo aikinsa ya zo wurina ya yi su. Ni kuma ji nake yi kamar an sauya ni, yanda nake samun kulawa da tarairaya a wurinsa har wani haske na yi. Na yi ƙiba, ba ni da damuwar kowa a zuciyata. Har iyayen Abdul sun san da zamana, don har a waya yake haɗa ni da mominsa mu gaisa. Kuma bata nuna min kyamar tarayyar mu ba, duk da ya sanar da ita ina da yara har guda huɗu kuma ni yake so na aura. Amma ta amince masa, ta ce tunda shi ya ce ya gani kuma shi ya zaɓa. Kwance nake muna waya da Abdul, nace masa, "Angon bazawara, ya jin daɗi?" Dariya sosai yayi ya ce, "Ina son sunan saboda ni bazawarar ta fi min wata budurwar daraja. Kuma babu wani aibu idan duk duniya za ta ji cewa ni ne angonki, ko da za ta kira ni da sunan da kika kira ni a yanzu." Shiru na yi ina jin yadda numfashin maganarsa take sauka cikin kunnuwana, suna saukar min da ainihin kasala, ga kuma linkin ƙaunarsa da take sake samun wuri a cikin zuciyata. Na ce, "Ai shikenan tunda haka kace, ni kan ba da ta cewa." Yace, "Da ya fi miki dai kam." Yace, "Gobe insha Allah zan zo da yamma gida na gaisa da su baba." Da to na amsa masa, ina tunanin ta yaya zan nuna shi a wurin baba da sunan mijin da zan aura. Amma babu komai, kawai zan yi addu'a Allah ya sa baba kar ya bani matsala kamar yadda iyayensa ma basu bashi ba. Allah ya sa ni ma kar a samu daga ɓangare na. Hakan ce kuwa ta faru. Ƙarfe 2 na buƙaci komawa gida saboda na haɗa wa Abdul wani abu da zai taɓa. Shi kam ko wurin aikin ma bai shigo ba. Ban samu matsala da shugaba ba wajen bari na, amma na sha tambayoyi kafin ya bar ni. Ko da na dawo gida yaran suna shirin Islamiyya, don haka sai da suka gama suka tafi na sake gyara falon na wuce kicin. Na rasa mai zan ɗora masa. Can sai na tuna ya taɓa ce min a duniya ko da yaushe baya gajiya da cin jalof ɗin makaroni. Tuni na ɗora ta ta sha haɗi sai tashin ƙamshi take yi. Na haɗa masa jus na abarba na sanya a cikin firjin da akwai wuta. Kuma dama bana rabuwa da kek a gidana, wanda dukkan wani bakon da zaka yi to tabbas zaka fita kunyarsa. Sake ɗaukar sa na yi na gyara masa zama, na ce, "Yau Abdul zaka sha daɗi, domin cin kek ɗin nan sai wanda yake da rabon jin daɗi." Bayan na gama na sanya turaren wuta, ko ina a falon ya buɗe da kamshi. Wanka na shiga na yi tare da ɗaura alwala. Bayan na fito na yi sallah, na zauna na gyara jikina da fuskata. Wata doguwar riga ta lace ce wacce ɗinkin ya amshi jikina na sanya, na kafa ɗauri na feshe jikina da turare mai ƙamshi. Na ɗauki mayafi na maroon color irin kayan na yafa shi akan kafaɗata. A gaban madubi na tsaya na dubi kaina na yi murmushi. Rabon da na yi irin wannan adon har na mance, amma yau na yi saboda wani ƙaramin yaro. Duka sai na ji kunya ta mamaye ni. Falo na fito, hannu na riƙe da wayata, na samu wuri na zauna ina latsa. Can kuma sai ga kiran Abdul ya shigo wayar. Bayan na ɗauka yake sanar min wai ba zai samu zuwa ba. Ai ban san sanda na Kashe wayar ba, na wullata a gefe. Sake kira yayi amma sam na ki ɗauka. Yaro ne ya shigo na makwabta yake ce min wai mun yi bako a waje yana magana. Cike da masifa na miƙe, ban yi wani tunani ba, kawai na fice a fusace na buɗe ƙofar, sai na yi ido huɗu da Abdul yana jikin motarsa yana min murmushi. Wani farin ciki ne ya mamaye min zuciyata. Na galla masa harara, na juya na shige ciki, na ɗauki wayata na tura masa sako na ce ya shigo. Bayan ya shigo ya zauna ya fara yi min tsiya, ya ce wai a shaida na yi babbar asara, saura kaɗan ki yi kuka fa, ya faɗa yana min dariya. Ban kula shi ba, na wuce na fara ciro juice da cake a fridge ina ajiye su a dining table. Dama kuma abincin yana wurin. Ruwan roba na ɗauko na ajiye, na ce da shi tashi ka ƙara so mu gaisa, tunda tijara za ka yi min ba zan gaida ka ba yau, sai dai kai ka gaishe ni. Murmushi yayi ya miƙe ya zo inda nake ya tsaya, bai zauna ba, kusa da ni ya ce irin wannan kwalliyar baby ai dole ne in gaida ki, wai dama kin iya amma ba kya yi min idan na kusa shiga ofis ɗinki. Na ce wato dai ba za ka gaishe ni ba ko za ka wayance ko? Na faɗa ina juya masa baya cikin shagwaba. Ya ce ai ni ne babba, kin ga dole matar ita ce take gaida miji. Ya faɗa yana zama akan kujerar dining ɗin. Ni ma zama na yi muna fuskantar juna, na ce sannu sarkin son girma, ai ba a yi auren ba yanzu, kuma har a wurin aiki ni ce gaba da kai, kaga kenan yanzu dai ni ce babba. Na faɗa ina masa murmushi. Ya ce kai baby ke kam da wayo kike wallahi. To ina gajiya? Na ce gajiya tana gefe guda na ajiye ta, sai an jima zan ɗauke ta mu yi bacci. Na bashi amsa yana ƙara min kallo kamar yau ya fara gani na. Na ce wai me ya hana ka zuwa aiki ne yau? Na sake tambayar sa lokacin da na zuba masa ruwa a kwaf ina miƙa masa. Bai samu damar bani amsa ba sai da ya kurɓi ruwan sha kaɗan ya ajiye. Maimakon ya bani amsa sai ce min yayi idan muka yi aure kina min irin haka ai shugaba zai kore mu a wurin aiki ne, dan gaskiya tabbas ba kullum za mu ke fita ba. Dariya sosai na yi na ce kai kuma abin da kawai kake tunani kenan ko? Ya ce ai dole, wane ne zai samu zankaɗaziya irin ki fita aiki ya samu akan lokaci? Na ce ba wani nan, ai wacce ta aure ka ita ce ta yi dacen samun miji ɗan gayo. Kallo na yayi kamar zai haɗi yanda manyan idanuwansa masu kama da na mage. Ya ce ai kin san duk kyawu na ban kama kafar ki ba. Sun koyar da kaina na yi ƙasa na yi murmushi ban ce masa komai ba. Na zuba masa jalof ɗin makaronin wanda daga buɗe ta ƙamshi ya haɗe gurin gaba ɗaya. Limshe idanu yayi ya ce karo na farko da zan fara cin girkin matata. Ganin na galla masa harara ya ce au baby nake nufi fa. Kawai na girgiza kai na yi murmushi, ya fara ci yana santi yana satar kallo na. Sai da ya kusa cinye abincin sannan ya ɗebo a cokali ya miƙo min daidai bakina. Murmushi na yi masa na ce ba na so sai da ka jagwalgwala. Dariya sosai yayi ya ce ai kuwa sai kin ci ko kuma na gwada miki yaranta. Sanin halinsa da na yi zai iya cewa zai ɗora min, sai kawai na buɗe bakina na karɓa sau biyu na ce masa na ƙoshi. Kek ya ɗauka shi ma ya ce limshe idanu ya ce ukti yanzu tun da can kina cin irin wannan kek ɗin amma baki taɓa bani ba saboda ruwa. Na ce kai kai kan baka da kirki wallahi, ai ban san kana ci ba, in dai kek ne kar ka damu kamar ka ci ka gama kullum. Ya ce ai yanzu kin sani. Ya faɗa yana sake saka shi a bakinsa. Take away na yi masa daban na ce ya tafi da shi idan ya tashi. Ya ce lallai yau babu bacci domin idan yana ci zai ji kamar ina gefensa ne. Ban ce da shi komai ba har muka gama zancen da za mu yi, ya miƙe tare da ajiye min wasu manyan kuɗaɗe. Kallonsa na yi na ce ai ba na saidawa ba ne kek ɗin, maza ka ɗauki kuɗinka. Ya ce ba zan ɗauka ba, ba kuma naki ba ne da ma kin cire rai ma. Shi tebur ɗin mun riga da mun yi magana da shi, da zarar yara sun dawo zai ba su kayan su, don haka kar ki taɓa. Dariya sosai na yi na ce Allah Abdul bana son wayo fa. Ya ce baby ina jiran ki mu je ki kai ni wurin babana da mamata. Babu yanda zan yi dole na koma na sanya hijabi na na yi masa rakiya suka gaisa da baba da su mama. A can na tarar da yaran duka ashe sun dawo a can suka tsaya. Bayan na raka shi ya tafi kuma su ma sai da ya ba su kuɗi. Ina nan zaune baba ya dube ni ya ce Kubura wai kina nufin wannan yaron shine zaɓin ki? Ƙirjina ne na ji ya buga, tabbas akwai matsala na faɗa a zuciyata. To yanzu kam menene ya kamata na yi wai? Na tambayi kaina a cikin zuciyata. Sanin da wanda nake magana tun na dawo cikin nutsuwata na ce a'a baba, wannan abokin aiki na ne, ya ce dai yana son ya zo ya gaishe ku ne. Ya ce ayya masha Allah to ya kyauta. Na ce amin baba, amma baba ina da tambaya. Kallo na baba ya ce Kubra ina jinki. Na ce to baba misali yanzu a ce wanda zan aura kamar wannan din ne akwai matsala kenan? Na faɗa cikin kwantar da kai. Dan jim kaɗan baba yayi bai ce komai ba sai murmushi da yayi sannan kuma ya kalle ni ya ce a'a babu wata matsala, sai dai kuma idan kin lura wannan kamar sa ba lallai a ce ya taɓa yin aure ba. Kin ga kuwa kina buƙatar ki aure mai hankali wanda za ku zauna cikin nutsuwa, kuma wannan koda zai aure ki ba lallai ne iyayensa su bari ba, idan sun bari ma tabbas wasu daga ciki za su kiya. Na ce haka ne baba, amma idan sun amince ba matsala kenan. Maganar mama ce ta katse inda ta ce Kubura gidanku na ce kin ji. Kalanta na yi na fuskanci kamar ta gano ni, don haka sai na ji kunya ta mamaye ni. Takalmina na sanya na fice daga gidan duka. Lallai ƙauna wata aba ce. Gaba ɗaya idanuna ya rufe akan Abdul har ina son na fallasa kaina. Da dare haka muka yi.
Ta waya da shi mun jima kafin na yi bacci, wanda hakan ya sanya ni makara. Allah ya taimake ni, ina zuwa ana gaida shugaba ya wuce ofishinsa, amma duk da haka sai da ya ce a kira ni. Mita nake ta faman yi ina ƙunƙuni saboda ya dame ni, kullum sai ya kira ni da wata gulmarsa ta jaraba, ga shishshigi da tambaya. Ina gama mita na shiga ba tare da neman izininsa ba. Kallo na yayi ya ce zauna. Zama na yi na fara wasa da yatsuna, ina jira na ji da wace zai bullo kuma. Ya ce ko zan iya sanin abin da ya saka ki latti a yau? Maimakon na bashi amsa sai na ce ko ka san ban taɓa latti ba sai yau? Ya ce ganin haka ne yasa na ji ya kamata na ji, saboda tabbas akwai dalili mai ƙarfi. Soyayya na faɗa a cikin zuciyata wanda ban san ya fito fili ba sai na ji ya maimaita kalmar. Ɗan dururu cewa na yi wata kunya ta kama ni. Tabbas na yadda abin da yake zuci yana iya fita ba tare da mutum ya shirya ba. Rasa ta yanda zan kare kaina na yi sai kawai na ce ma'ana irin ta ɗan uwa. Ni da yara na jiya mun jima muna hira, shine dalilin da ya sa muka makara dukkaninmu. Na ƙara shekaryar tare da sunkuyar da kaina. Yara kika ce? To koma dai menene zan saka idanu a kanki. Idan kika kuma yin latti to tabbas zan ɗauki mataki tunda soyayya ce take hana ki bacci. Ya ƙara she maganar cikin ɓacin rai. Ban ce da shi komai ba, na miƙe zan fita ya ce na ce ki tafi ne? Turas na tsaya ina mamakin sa. Zaman me zan yi kuma bayan mun gama maganar? Ganin ba shi da niyyar yi min magana yasa dole na koma na zauna. Na jima bai ko kalle ni ba sannan na ce shugaba aikin kuma wa zai yi min? Ya ce an yafe. Ya furta kamar baya son maganar. Can kuma ya ce ai ko an baki damar aikin ba yi zaki yi ba tunda ba shine a gaban ki ba. Kallonsa na yi muka yi idanu huɗu da shi ya ƙure ni da kallo sannan ya ce kina son ki yi aiki? Amsa na bashi da kai ba tare da na buɗe bakina ba. To ki je ki ɗauko duka files ɗin ki dawo nan sai ki yi su a nan. Da mamaki na kalle shi na ce a cikin zuciyata lallai wannan an yi ɗan rainin wayo. Kawai har ma aikin sai a gabansa zan yi kenan? Ni ban iya aiki a gaban mutane ba. Na bashi amsa ina zumbara baki. Murmushi yayi wanda yakan jima bai yi ba idan ba ta ƙure ba. Ya ce cewa zaki ba kya iya aiki a gabana sai dai. Sai kuma ya tsaya cak ya kasa ƙarasa maganar. Ya ce kawai na je ya sallame ni. Cike da jin daɗi na fice ina murna na samu sukuni. Ofishin nawa na koma na samu Abdul a ciki a hakimce yana ta duba duban fayil ɗinsa na aikin da zai yi a yau. Kallo na yayi ya haɗe rai ya ce baby wai me kike yi haka ne a wurinsa? Kullum fa yanzu sai ya kira ki kin jima. Ajiyar zuciya na sauke tare da zama na ce kai dai bari wallahi lamarinsa ya ishe ni. Kawai yana neman ya ga na yi laifi ne ya hukunta ni shine fa kawai. Ai kuwa haka zai gama tsiyarsa ya barki insha Allahu ba za ki taɓa yi masa laifi ba sai dai ya ƙarata. Na ce insha Allah. Na ba shi amsa tare da fara nawa aikin. Haka muka wuni ni da Abdul muna aiki. Rashida ta zo wucewa cewa ta yi bari ta wuce tunda sarkin soyayya ya kasa ya tsare. Dariya duka muka yi mata ta fice, shi kuma ya ce da ita dama ba ma buƙatar wani ya zauna mana. Kwanci tashi soyayyar mu ta yi girma har ya fara tunanin satin nan zai tura a tambaya masa idan an bashi kawai sai a miƙa sadaki a saka rana. Na yi farin ciki da jin hakan amma kuma ina ta tunanin hanyar da zan bi na sanar da baba, amma na saka a raina yau insha Allah idan na dawo daga wurin aiki zan samu mama da maganar, kila ita za ta iya fuskanta ta. Bayan na je wurin aiki ne kuma na ga wani sabon al'amari yana wakana, abin da ya tsaya min a zuciya kenan ina ta mamaki. Domin kuwa a wannan ranar duk waɗanda muke mu'amala ta mutunci ba sa amsa gaisuwa ta ko kuma na ce ba sa ma tsayawa mu haɗu ballantana mu gaisa. Idan na lura kamar ma gudu na suke yi. Abin mamaki kuwa ciki har da Abdul, ina ta saka ran ya shigo na yi masa maganar amma wayan babu shi babu Rashida duk su biyun. Bayan mun tashi ma haka ina kallon Abdul ya ganni amma ya kwasa da sauri saboda baya son mu haɗu. Ita kuwa Rashida bata ganni ba, ta baya na cin mata na dafa ta na yi mata magana. Irin firgitar da ta bayyana akan fuskarta ita ce ta sa ni mamaki. Na ce Rashida wai lafiya kuwa? Kallo na ta yi ta ja da baya ta ce dan girman Allah ku bara ki bar na haka za mu yi magana ta waya. Daga haka ta wuce. Tashin hankalin da na shiga baya misaltuwa. Na jima ina tunanin wannan abu ne na aikata haka wanda zai saka Abdul da Rashida su juya min baya. Kusan kwana uku muka ɗauka a wannan yanayin. Wata rana ina kwance misalin ƙarfe 9 na dare sako ya shigo wayata. Hannu na mika na ɗauki wayar tawa na duba na ga sako ne daga Abdul. Cike da gandoki na buɗe domin na matsi na ji daga gare shi abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da nake ambatawa a lokacin da na gama karanta saƙon da Abdul ya tura min. Take na ji kamar na bi dare na kashe Nasir na huta da wannan halin nasa. Ya ce ukti hakika soyayyar ki tamkar jinin jikina take wacce na san kafin ta bar ni tabbas sai an sha fama da ni, watakila har ma na kwanta jinya, amma kuma babu yanda zan yi, dole haka zan yi haƙuri ukti, wallahi babu yanda zan yi ne. Kawai jiya bayan mun rabu wani ya same ni wai sunansa Nasir, bawan Allah nan yana da kirki ya taimaka wa rayuwata. Ya ce min ke ɗin yar garin su ce kuma bayan gangamin da ya faru a garin ku aka tafi da ke har ma kun yi aure da su har da haihuwa kika dawo ba da sanin su ba. Yana kyautata zaton zuwan da suka yi ma ke suke nema kuma sun ce Tabbas idan suka same ki ba ke kaɗai ba, dukkan wanda yake kusa da ke ma har da shi za su haɗa. Bayan na shiga tashin hankali na fara zargin ko dan na rabu da ke ya shirya min haka, amma ina zuwa wurin aiki na tarar da zancen ya baza ko ina. Abin da ake tattaunawa kenan, har wasu suna cewa za su sanarwa da shugaba a kore ki a wurin. Wallahi babu yanda zan yi ne Kubra, ki yi haƙuri kin ji, amma in dai waɗannan mutanen suna neman ki tabbas na bar musu kayan su. Ina miki fatan alkhairi kin ji, Abdul ɗinki a baya. Turƙa shi, lallai Nasir ya wuce dukkan tunanina, wato yayi haka ne don kowa ya guje ni na koma gare shi ko? Tabbas yayi kuskure a rayuwarsa, kuma wallahi sai yayi nadama mara amfani. Haka na kwanta kamar mahaukaciya. Gari yana wayewa na shiga gida wurin su mama na gaida su. Duk da na kasa ɓoye damuwata amma ban sanar musu da komai ba, haka na wuce wurin aiki na. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.